Mu dai a nan aka haife mu, a nan aka haifi iyayenmu. Amma a lokacin ana ɗan yawo kaɗan kaɗan, amma shekara irin 94 aka yi wani gazette, aka ce kowa ya zauna a makiyayinsa. Yanzu ana tasamma shekara 57 aka hana kowa yawo, kowa ya zo ya kama filinsa ya zauna, ya keɓe, yana gudanar da kiwonsa ba tare da ya yi faɗa da ɗan uwansa ba, ba tare da ya yi faɗa da wani makiyayi ba. Kowa da filinsa da dukiyansa da kome da gonansa da yaransa da kome. Haka muke gudanarwa a nan. To dama filin a nan mun samu filin, iyayenmu ne suka fara zuwa, kuma sun kama filayen. Yadda aka kama kuma haka muka samu muka ci gaba da yi. Mu dai mun fi ganawa da kiwon namu, domin mu ba ma yawo, kuma ba ma zuwa mu takali wani ko wani ya zo ya takale mu. Ba ma faɗa da kowa, kowa baya faɗa da mu, muna zaman lafiya. Wanda yake bayi da gida, bayi da wurin kwana, da wanda yake ya yi gida yana da shanunsa ya keɓe yana tatsa yana sayarwa da shauransu a zaune, ai kaga riban daban-daban ne. Zaman ya fi riba. Alfanun dai kana zaune za ka yi kiwonka, ko ni wayewan gari shanunka za su je su sha ruwa, su dawo su kwana a makwancinsu, kuma gobe ka yi tatsa su sake tafiya. Kai kuma kana kwance wuri ɗaya, kana kiwon shanunka suna ƙiba kamar yadda ka ga yanzu suke ƙiban nan. Duk revenue na nan Sardauna Local Government gaba ɗaya, in muka riƙe revenue mu ba za ta motsa ba. Mu ne da revenue. Muke biyan haraji, jangali, mu je mu biya a tike, mu je mu biya a veterinary da shauransu gaba ɗaya mu muke biya. Muna son gwamnati ta kyautata mana, ta kawo mana, akwai bayin da ake yi ai, kamar su wajen su Nyako ɗin nan, suna keɓe shanu, su zo su yi bayi, shanu su haifi manya-manyan shanu masu nono kuma masu nama. Muna son irin wannan ɗin, in gwamnati za ta iya ta taimaka mana, da mu ma za mu yi wannan ɗin, zai taimake mu.